Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha. Masu zaman jiran kotu. Ƙauran Gwandu ne gwamna, mun ƙure masu jayayya. Yau kotu ta yi aikinta na gaskiya cikin doka. Yau ƙaryar ku ta ƙare. Mun ƙure masu jayayya.
Yau kotu ta yi aikinta na gaskiya cikin
Hamza Kano Kano, shari'a ta ba da masu shegen kwaɗayi.
Masu zaman jiran kotu.
Masu rashin gaskiya da mugun ƙuduri. Au.
Yau ƙaryar ku ta ƙare.
Kullum cewa suke a daure mabiya. Wai.
Masu zaman jiran kotu.
Lauyoyi sun ka mori wannan tafiya. Wannan haka yake.
Yau ƙaryar ku ta ƙare.
Samanja, wai ina kake?
Masu zaman jiran
Na gaya maka ƙarya hure take.
Yau ƙaryar ku ta
Yanzu girbin sharrin kashi kake.
Masu zaman jiran kotu.
To, alhamdulillahi, shi shari'a su suka kawo ƙara, suka yi iƙirarin wasu abubuwa. Saboda ƙaran da suka kawo, wanda shine abin da doka ta tsara, mun zo sun kawo shaidunsu, mun kawo namu, kowa ya kawo hujjojin shi, kotu ta yanke hukunci. Ta yanke hukunci cewa ba su tabbatar da ikirarinsu ba. Na farko, cewa gwamna bai yi resigning ko barin aiki ba kwana 30 kamun ai zaɓe. Na biyu, cewa deputy governor ya miƙa testimonial na boge na makarantar Sultan Abubakar da ke Sokoto da kuma Kaduna Polytechnic. Kotu ta tabbatar cewa duka wayannan zarge-zargen nan da suka yi ba su kawo hujjoji ba. Bayan wannan, kotu ta tabbatar cewa guraren da suka ce an yi zaɓe, an yi abin da ake kira overvoting, yauwa, an yi aringizon zaɓe, cewa ba su tabbatar da wannan ikirarin ba. Da kuma guraren da suke cewa ba a ba da ƙuri'a da aka ba da, cewa ba a tantance, a'a, ba a tantance kayan aikin ba. Kotu ta ce eh, wa'annan guraren shi yin wannan ba aikin, yana da daman ya ƙara gaba.
Menene kuka ga ya jawo wannan?
To, alhamdulillah, kamar yadda na gama magana da wata kafar jarida, mu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma Allah da sani, amma mu Allah dama kowa ya saka za ta kasance. Sannan kuma Allah ya zaɓi Ƙaura, sannan jama'a jihar Kebbi suka zaɓi Ƙauran Gwandu da fiye da bambanci ƙuri'a 49,000. An je inconclusive, an je ko ina, Allah ya zaɓe shi. Kuma waɗanda zarge-zarge da aka zo aka, kowa ya san da masu kibu, an saurara fiyali, kowa ya ji abin da alƙalai suka ce, ba sai na kuma wani abin nan ba. Don haka wannan abun Allah za mu ma godiya. Don haka duk wani mutumin jihar Kebbi, kamar yadda ya na mai faɗi yanzu, ya kamata ya zo ya haɗa kai da shi, kamar yadda Ƙauran Gwandu ya fara ayyuka na alheri, a ci gaba, a ci da Kebbi gaba. Kuma mu a majalisar jiha, insha Allah, za mu ci gaba da bashi goyon baya, kamar yadda ya fara ayyuka na alheri, ya ci gaba da ayyukan shi na alheri, insha Allah.
Allah nasara da aka samu.
Ai fata na ga al'umma, kamar kullum abin da nake cewa, ai aya Alqur'ani ce inda yake "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Godiya ta musamman da mutanen jihar Kebbi da suka hito tun farko, suka hito kwansu da kwarkwata, suka zaɓi Dr. Idris Nasiru Ƙauran Gwandu a matsayin shi na gwamna. Godiya ta biyu, babu lokacin da za mu zuwa kotu ba su ba mu haɗin kai da goyon baya ba na mu taho kotu cikin farin ciki, mu koma cikin farin ciki. To, Allah ya tabbatar da iko na yau, ya tabbatar da Dr. Idris a matsayin zaɓaɓɓe cikakke gwamnan jihar Kebbi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara.
Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan nasara, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi da Nuna hankuri da dauriya bisa ga abubuwan da suka faru da bakin zaɓe har zuwa kotu, har yau da Allah ya gwada muna an yanke shari'a. A jihar nan ta Kebbi, jiha ce tamu mu duka, da waɗanda suka yi opposition da waɗanda suka yi ruling party, dukkan muna ansa sunan 'yan jihar Kebbi. Wannan gwamnati mai albarka ta APC ta fara ayyuka na alheri wayanda kowane ɗan jiha ya gani kuma ya sani. Inda aka fito, matsalar tsaro tana ba da damuwa. Yau Allah ya kaddari mutanenmu na Kebbi South sun koma gidajensu, sun koma gonakinsu, suna noma. Wasu ma har sun fara cire albarkar gona. A wannan gwamnati, kamar da aka sani, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce, kuma za mu ci gaba da yin ayyuka na alheri domin mutane musu umfana. Za mu ba da fifiko kan harkokin ilimi, kiwon lafiya, harkar gona da kuma empowerment na taimaka ma matasa da sauran marasa ƙarfi, ba saboda komi ba, saboda kowa ya tsaya da ƙafa. A muna kira ga mutanenmu 'yan Kebbi da kuma opposition waɗanda muka yi jayayya da su, to yau Allah ya ba mu nasara bisa ga shugabancin da muke yi. Saboda haka muna son duk wanda adda kishin jihar nan cikin zuciyar shi ya zo ko kuma su zo su kama domin mai domin a tafiyar da jiha gaba. Dama dai duk wanda ya yi takara, ko a wani party ka yi takara, ƙudurinka shine ka samu nasara domin ka ciyar da jiha gaba. To Allah ya kaddari wasu ba su samu nasara ba. To in dai abin nan ne na ci gaba ake so, to kowa ya zo ya kama ya ba da tashi gudunmuwa domin a tafiyar da jiha gaba, a yi ayyuka na alheri kuma a taimaki jama'a. Daga ƙarshe, wannan gwamnati ƙofar ta buɗe take ga duk wanda adda shawarwari da kuma wanda ke son ya zo ya kama ya ba da tashi gudunmuwa bisa ga hanyoyin da za a ciyar da jiha gaba kuma a taimaki al'umma. Daga ƙarshe, muna yi muku godiya, mutanenmu da suka baro wurare daban-daban suka zo wannan gidan a domin su taya mu taya juna murna bisa ga cin nasara wadda muka samu a tribunal. Kuma muna yi kowa fata alheri, Allah ya dai kawo ku lafiya a nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mai da kowa gida lafiya. Daga ƙarshe, akwai bayanin da PRO zai yi isa a salafi domin mutane su san abin da gwamnati take da niyyar yi. Wassalamu alaikum.
Akwai kaddamar da tallafi na abinci wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi zai yi a garin Maiyama ƙarfe 10 na safe, ba a ɗauke mu kowa ba. With this, I am going to call on National Organizing Secretary in person of His Excellency Alhaji Muhammad Suleiman Argungu for a vote of thanks.
Ba. Yau rana malamai ce ta duniya, wanda Kebbi State tana ɗaya daga cikin jihohin da suke celebrating ɗin wannan rana. Kuma ƙungiyar malamai ta Najeriya, Commissioner Local Government, Commissioner Local Government, Commissioner of Education, Commissioner Special Duties da Perm Sec na Government House, a su suka raka a Deputy Governor zuwa Abuja domin a karɓi wannan award. Saboda haka in aka duba, in ba gane ba, ga dalili, babban dalilin da yasa tafi da ya zai wakilce mu, mu kuma na mun wakilce shi da shi da sauran waɗanda suka yi masa rakiya. Mun gode kawai.
Halarci zaman kotu da ta gabata, kuma kun ga irin yadda ta kaya. Wannan za mu ce nasara ce bisa ga matakai, kuma menene fatan ku ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga wannan tafiya da
To, alhamdulillahi, Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya tabbatar ma Dr. Nasiru Kauran Gwandu nasarar da Allah ya bashi. Mutanen jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi sun zaɓe shi, kuma zaɓen ya gashi ya tabbata. Saboda wannan ƙara da aka kai, Allah ya yi ikon shi ya tabbatar mai da wannan zaɓe da mutanen jihar Kebbi suka yi. So muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga mutanen jihar Kebbi, muna godiya da alƙalan da suka yi wannan ainihin judgment ɗin, suka ba mai gaskiya gaskiya, kuma alhamdulillah. To abin da nake kira ga al'ummar jihar Kebbi shine su hito kwansu da kwarkwata su ba ainihin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu goyon baya domin a ci da jihar Kebbi gaba. Ina kira ainihin ga 'yan adawa su ma su ba da goyon baya domin a ci gaba, a ci da jihar Kebbi gaba. Saboda me? A ainihin ƙarar da an samu hukunci, kuma hukunci Dr. Nasiru Kauran Gwandu shine gwamnan jihar Kebbi.
Gabatar a yau kuma wannan babbar nasara ce musamman ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC da kuma mutanen jihar Kebbi. Menene fatan ka ko bisa ga wannan nasara da aka samu al'umma da su ba da
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna muna wannan ranar, ikon shi da yarda shi da hikimar shi ya sa wannan kotu ta zaɓe ta tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi da abin da suka zaɓa. Wannan abin farin ciki na ƙwarai da gaske. Mutane sun fito har cikin azumi, sun jajirce, sun tabbatar da cewa sun zaɓi abin da suke so, kuma yau Allah ya tabbatar da shi. So abin da a fata ta ga al'ummar mu shine mu taru mu ci gaba da ba mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasiru Idra. Kuma ina so in yi amfani da wannan damat in ƙara kira ga su waɗanda suka yi jayayya da wannan al'amari cewa Allah shi ke basuwa inda ya so, sanda ya so, kuma ga wanda ya so. To da yake an kai wannan gabat, to su taho mu taru mu haɗa hannu, yan uwan juna muke, ba mu da wata jiha da ta wuce wannan jihar, domin mu kama gaba ɗayan mu a ciyar da jihar Kebbi gaba. Na kuma gode.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A hakikanin gaskiya, Malam Nura, yau muna cike da farin ciki. Dukkanin dan jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi yana cike da farin ciki domin gaskiya ce ta yi aikinta. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, an yi zaɓe, ya lashe zaɓe da gagarumin rinjaye, kuma wasu suka ɗauka suka je suka yi ƙara, su ba su yarda da abin da Allah ya ba. Kuma haka yau kotu ta sake tabbatar da wannan nasarar da ya samu, cewa dai har yau dai shine wanda ya lashe wannan zaɓe, halattacce, halattaccen zaɓaɓɓen gwamna kuma wanda doka ta kawo. So saboda haka muna taya shi murna, muna taya al'ummar jihar Kebbi murna da Allah ya ba mu wannan haziƙin shugaba. A kira na ga al'umma, ba wai 'yan jam'iyyar PDP ba kadai, dukkanin 'yan adawa gaba ɗai, muna kira gare su da su zo a haɗa hannu da ƙarfe domin a taimaka ma wannan bawan Allah, a haɗa kai domin a ciyar da wannan jiha tamu gaba. Matuƙar ci gaban wannan jiha ke gaban su, in dai ba wani abu ne daban ba. Su zo a haɗa kai a tahi tare, tsintsiya maɗaurin ki guda. Wannan shine kira na gare su. Assalamu alaikum.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar na Yaya, Birnin Kebbi, Galadima Raya ƙasar Gwandu.
To gashi an yi fafutuka ta ɓangaren siyasa, kuma an yi sa'a jam'iyyar da ake ciki ita samu nasara, aka kafa gwamnati, kuma gashi an yi shari'a an samu galaba. Ba a rasa irin sako na farko na murna ba, da kuma irin kila kamun da kuke son wannan gwamnatin ta yi bisa ga halin da ake ciki.
To na farko dai sai mu ce alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu nasara. Na biyu kuma muna godiya ƙwarai ga wayannan alƙalai da suka yi shari'a dalla-dalla, kuma al'ummar jihar Kebbi suka fahimce su. Haka kuma muna godiya ƙwarai ga al'ummar jihar Kebbi da suka yi tsaye suka zaɓi mai girma gwamna, har kuma Allah kai su yi ga nasara. Don haka Wannan shari'a ta yi mana daidai, kuma muna gode ma Allah. Allah ya sa ita ce za ta yi zama mana alheri gare mu da jama'ar jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya.
Gwamnati tabbas tana da faɗi mai ɗimbin yawa. So da yawa Bahaushe kan yi karin magana cewa idan dambu yawa baya jin. Amma kila akwai inda ya kamata a mai da ƙarfi, ganin cewa yanzu akwai abin da ya addabi jama'a, musamman irin wannan halin ha'ula'i na yunwa da ake ciki da tsadar rayuwa. Kamar wani ɓangare ne za ku ba gwamnati shawara ta mai da hankali bisa ga inda aka tasan mana?
To, kamar yadda kace in dambu ya yawa bai jin mai, haka nan ne. Na farko dai muna ba mutane haƙuri, su yi haƙuri, su daure da halin da Ubangijinmu ya zama muke ciki, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda ga wannan lokaci ba su da daɗi, amma kuma dole sai mun daure. Saboda haka Allah ya kaddaro da mu, mu koma ga Allah, mu koma ga salati. Na farko, ta gehen tsaro, gwargwado in ba kana kusa da gwamnati ba, ba ka sanin matakan da aka ɗauka. Sannan ba abu ne wanda aka ta bayyanawa ba, saboda an bayyana su abokan adawa na masu hirgita mutane za su ɗau wani mataki. Don haka gwamnati na iya ga ƙoƙarinta game da duk abin da ya shafi tsaro, ta hake dukiyarka, ta hake lahiyarka, ta hake gari, ta hake jiha, ta hake ƙasa baki ɗaya. Ta fannin raɗaɗi na rayuwa kuma, kusan gwamnati duk abin da aka yi gwargwado ta fara, don ba bari za ta yi ba. Shekaran jiya mai girma gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya buɗe ba da tallafi a garin Maiyama, inda yake kuɗin da aka yi ta yayatawa na cewa gwamnatin tarayya ta ba da biliyan 5, ya bayyana ma kowa cewa biliyan 2 ya karɓo, amma shi ya ƙara biliyan 3.5. Su ne aka yi ƙoƙari aka sai abinci da makamancin abin da shafi abinci, kuma aka raba ma al'umma. Yanzu haka magana ga da aka kusan dukan jihar Kebbi tana nan ta ɗau harami na rabon abinci, kuma ana nan ana yi, kuma insha Allah na san ku da 'yan jarida shaida kuke.
Kamar wannan tallafin da ake bada zai ɗan daga wannan watan ne ko akwai buƙatar kai shi zuwa wasu?
Eh, kamar yadda ka ji na ce maka, ai farawa ne aka yi. Insha Allah ana nan an ci gaba, kuma insha Allah duk wani abu wanda zai tallafa ma al'umma a samu rage raɗaɗin rayuwa, insha Allah mai girma gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu insha Allah zai yi shi.
To, kamar ta fannin tallafawa ƙananan jama'a, misali ke da ayyuka so da yawa za a yi ga manyan kamfuna, sai ya zan manyan kamfuna in sun zo ta kan suke kira su kwashi kuɗin su ƙara gaba. Akwai wata shawara za ku ba gwamnati ta mai da ƙarfi ga irin ƙananan 'yan kwangila wanda su ne idan aka ba su ayyuka zai gangara ya kai ga talaka na nan ƙasa ya amfana?
Kayan babban aiki wanda an ka fara basuwa, ai kusan ƙananan al'umma an ka fara ba kwangila, saboda akwai aiki wanda yake kowace shekara yana hitowa daga ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Primary Board kenan. An samu wannan aiki kuma an bi shi ward ward, aka bi shi, aka zakulo manyan 'yan siyasa da talakawa, kuma aka ba su wannan aiki. Yanzu haka magana ga da aka in kun zagaya wasu ayyuka da yawa kusan kashi 60 ba a ma ƙare su ba. Baya ga wannan, sannan aka samu waɗannan manyan kamfuna su ma aka ba su nasu aiki, saboda aiki wanda ya shahi al'umma daban yake, wanda ya shahi kamfani daban yake. Na kamfani dole a ba kamfani, don ko an baka kana ƙaramin dan kwangila baka da kayan wannan aiki. Kamar yanzu a ce an ba mutum aikin titi, kaga in bai da abubuwa na motoci na ɗaukar ruwa, na ɗaukar yashi, na ɗaukar tsakuwa, na bajeta, to ba da za a yi yawan na aiki, kuma ba za a yi aikin ingantacce ba. Amma dole a zakulo kamfuna, kuma cikin ikon Allah mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da ayyuka ga asalin 'yan jiha, ba kai shi wani wuri ba. Su an yanzu haka magana ga da aka yi suna aiki, kuma aiki na tafiya daidai da ya kamata insha Allah.
Da kanka.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Shehu Abubakar Zaki.
Gashi Allah ya nuna mana an yi shari'a kuma kotu ta wanke gwamna, ta tabbatar da shi a gwamnan jihar Kebbi.
To, alhamdulillah. Siyasance kan ai mu mun kowa jin daɗin wa lalurat.
Saboda irin 'yan adawa da suke gewaye da mu da irin rudumuwan da suka to mana da su. So kuma kasancewa Allah ya kawo ga ƙarshen wa lamura, kaga sai dai mu Allah godiya, don babu wanda ya cancanta awa godiya ga wanga lamari sai shi. Aikin shi ne, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na godiya. Allah shi mana jagora ga lalurat.
An yi shari'a an gama, yanzu an tunkari mulki. Wace shawara za ka ba shi mai girma gwamna ya ɗauki jama'a shi gaba ɗaya, ba magana wannan fati ko wannan fati?
A dama shi a siyasa, inda Allah baka nasara, kasancewa shi baka nasara. Sannan kuma duk abin da za ka yi, mutanen jiha da wanda ya yi ma da wanda bai ba, kowa naka ne. So abin da bisa kan shi, kasancewa ta abokinmu, tare mun ka tahi da shi, gurin mu guda da shi. Abin da muka ba shawara, shi jawo kowa a yi tahiyawar aka ci nasara. Ka a ce a'a, wanga bai yi fatin gwamna ba, bai yi APC ba, a'a, ba shi a gaban shi ba yanzu. A gabin da a gaba ne shi haɗa jiha wuri guda a ci nasara. So kaga kuma duk wanda a ɗan siyasa in ba haka yayi ba, in ya ce tsaya ga nashi ɗai, matsala za a samu. Amma in ya jawo kowa a yi tahiya don gaba, sannan aka gane cewa a wani ai shi ya cancanci zama gwamna, ya cancanci zama ɗan siyasa, kuma ya san abin da shi kai. Saboda a mulki dai Allah ka bashe shi kuma ya bamu. To tunda ko Allah ya bamu, hijawo kowa a yi tahiya. Sai dai ka san su wasu mutane kuma ana jin su su yi ta kangarewa, amma duk da haka nan, tunda yanzu shi na da wuka da nama, cikin ikon Allah da wuya hizan abu waye shi.
Wato gwamnati faɗi ne da ita. Idan mutum ya ce kila zai kama gaba ɗaya, kila idan dambu yawa baya jin mai, amma kuma al'umma yanzu na cikin wani ha'ula'i.
Jiha tana da faɗi kamar ainihin kowa ya sani, faɗi ga gwamnati. To kuma abin da aka faɗinta yanzu, ya kamata shi mai girma gwamna shi la'akari da 'yan ƙananan 'yan siyasa, tun daga mazaɓu har zuwa local government, har zuwa wanda a cikin exco da kuma sauran 'yan siyasa wanda ba exco na ba, amma wasu sun yi exco amfani ga mazaɓarsu. So kaga ire-iren su ya kamata a jawo su, a tallafa musu, dan na bayan su su ma su more ma abin da suka samu. Don sai ka tallafa ma ɗan siyasa, sannan na bayan shi ka sai an tallafa mishi. Alal misali, ward chairman da exco dinai, local government chairman da exco ɗinsu, da wasu waɗanda a cikin ƙauyukansu suna da amfani, kusan sun kohi exco ɗinsu amfani. An haikare su, an kaɗan yi musu wani abin da na kusa gare su ga gani a yi musu, ka gobe hina kiran su su to su tare.
Sunana Alhaji Usman Abubakar Bagudu, National Union of Road Transport Workers Kebbi State, kuma caretaker National Headquarter.
To gashi an kammala shari'a ta wato zaɓen gwamna, kuma Allah ba nasara ga shi naku. Na tabbatar da kuna cike da jin daɗi da abubuwan da suka faru. To kuma na san dole ba za a rasa irin 'yan shawarwari da kuke so wanda za ku ba shi gwamna saboda ci gaba. So abinda muka so na farko, irin yadda za ka bayyana jin daɗinka da wannan nasarar da aka samu, da kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya kamata gwamnati ɗauka domin kila nan gaba ya game jihar baki ɗaya, zan kowa da kowa ya koma da shi.
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda yake cikin ikonsa da dasa da amincewarsa Allah ya gwada muna an kare shari'a. Kuma duk wani mai son mai girma gwamna ya ji daɗi ƙwarar gaske, sannan kuma duk wani ɗan APC ya ji daɗi ƙwarar gaske, da wanda kan PDP da wanda kan kowane party, idan masoyin gwamna na gaskiya ji daɗi ƙwarar gaske da Allah guda muna an kai ƙarshen shari'a. Saboda mi, duk wanda ya san matsayin gwamna ana shari'a da shiya, wasu ayyuka na shi don bayin su ya kai ba. Amma tun da Allah kadari an kai ƙarshe ga shari'a, to gaskiya yanzu ɗin ga mu muna tabbacin da cewa mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai zagaɗo muna ayyuka masu muhimmanci a cikin jihar Kebbi. Muna da tabbacin da cewa za mu samu ayyuka masu kyau, masu muhimmanci, haccan waɗanda a national shi ma za a kwato su a tonan ga cikin jihar gata mu a yi su. Abubuwa da yawa muna jin labari waɗanda yake da afurin yi mana su a cikin wannan jihar tamu.
Kaura TV Show and Entertainment.